السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'ad, bayan haka 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da ƙara sake kasancewa a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau, yana da buƙatar ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a duk lokacin da aka ɗora. Sannan ya liking ɗin bidiyo, ya share ɗinsa zuwa groups da 'yan uwa. A yau muna tare da babbar baƙuwa wadda kuke gani a gefe na, Malama Halima Mamman, wadda ta zo da wata tsaraba tata ta musamman. Za ta yi magana akan shi maudu'in muhadarar, yana magana akan muhimmanci na nagarta ta ƴa mace. To ƴan uwa mata, ya kamata a buɗe kunne a saurara domin mu ji da wacce tsaraba Malama Halima take tafe mana da ita. Ba dai zan ce komai ba, zan ba wa malama dama domin mu ji da me ta zo mana. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخواننا في الإسلام.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, sunana Halima Muhammad. Zan gabatar da maudu'i ne akan muhimmancin nagarta ga 'ya mace. To abin da za mu duba a nan, farko, menene nagarta? Sannan kuma wace ce 'ya mace? Abin da ake nufi nagarta, nagarta shine kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u da kuma kyakkyawan mu'amala ga mutane har ma ga wasu dabbobi waɗanda ba sa cutarwa. 'Ya mace kuwa, kafin ma a san wace ce 'ya mace kuma a san wace ce nagartacciyar, ya kamata a duba halayenta da ɗabi'unta da mu'amalarta, sannan kuma a san wace ce ita nagartacciyar. Nagartacciyar mace ita ce mace ta gari wacce ta siffanta da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Idan ka kalle ta, yanayin tafiyarta, yanayin maganarta, za ka gane irin tarbiyyarta da kuma irin ƙoƙarin da iyayenta suka yi wajen ba ta tarbiyya. To duk mace ta gari ana so a ganta da kamala da nutsuwa. Idan na ce kamala da nutsuwa, ya kamata ta nutsu a dukkan al'amuranta, ta nutsu a wajen tafiyarta, ta nutsu a wajen shigarta, ta nutsu a wajen mu'amalarta na yau da kullum. Kalmar mace ta gari kalma ce da kowace mace take so a ga ta alaƙantu da shi ko kuma an alaƙanta ta da shi. Domin kuwa mace ta gari ita kalma ce wacce take mayar da mummunar mace ta zama kyakkyawa, ta ɗaga darajarta, sannan kuma ta ƙara mata farin jini a cikin al'ummar da take rayuwa a cikinsu. Domin kuwa ya 'yar uwa, in har kin zamo ta gari, to za ki zama misalin abin kwatance a cikin 'yan uwanki, abin kwatance a layinku, abin kwatance ma a unguwarku, sannan kuma abin kwatance a wajen salihan bayi. Saboda haka ya 'yar uwa, ana so ki zama mace ta gari abin koyi. Saboda muhimmancin mace ta gari, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi: "Ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atu saliha." Duniya gidan jin daɗi ne, mafi alkhairin daɗinta ita ce mace ta gari. To saboda haka 'yar uwa, ana so ki zamto ta gari, domin kuwa idan kin zamto ta gari, shine mace ita ce tushen ginin al'umma baki ɗaya. Saboda haka ana so ki zama ta gari. Akwai waɗansu siffofi da ya kamata duk mace ta gari a ganta da su. Na farko shine kamilalliya. Idan na ce kamilalliya, ina nufin a ga mace mai kamun kai da nutsuwa, wacce ba ta shiga cikin hayaniya ko da a cikin 'yan uwanta ne mata, balantana maza. Duk inda aka ganta za a ganta a cikin kamun kai da nutsuwa, ba ma sai an gaya maka wance mace gari ce, lalle da lalle za ka gane ita mace gari saboda tsabar nutsuwarta.
Na biyu kuma shine sutura.
Shine nake ganin wanne jan hankali zaki wa mata game da zaki ga yawanci ba irin wannan kamun kan da kike faɗi, gaskiya ba a fiye samu a matanmu iri na yanzu ba.
Yau yau
Wane ɗan jan hankali zaki wa matanmu na yanzu? Kin san ba kamar na da ba. Akwai matan da yanzu tafiya suke ma sai kiga namiji ya zo ya kawo kai saboda tsabar rashin kamun kai, amma sai ki gani ba za su matsa masa ba, sai dai shi ya matsa musu.
kai yawwa,
Wanda a mutanenmu na da, yauwa, mutanenmu na da sai kiga sai an ɗan keɓe sannan namiji zai wuce su su wuce, amma na yanzu gaskiya wannan kamalar duk an watsar da ita.
ai zan zo wannan gaɓar. Yawwa, yau ai shine cikin siffofin da nake jerowa a cikin sutura.
Eh,
Yanzu ina ce sutura, ina nufin sutura wacce za ta rufe wa mace dukkanin jikinta, yawwa, irin shigar da ta yi.
irin shigar da ake, eh.
Saboda shi sanya hijabi bin dokan Allah ne.
Gaskiya.
Sanya hijabi bin dokokin Allah ne da manzansa, sannan kuma sanya hijabi kariya ne daga mutanen banza. Kamar yadda kika yi bayani, idan mace ta yi shigarta ta kamala mai kyau, to wallahi maza ma shayin yi mata magana za su yi.
Haka ne. Eh. Haka ne gaskiya.
Yawwa, ko da a cikin dandazon maza ta zo wucewa, in dai shigarta ta kamala ce da nutsuwa, ta rufe ko'ina, yawwa, sai ki ga yawwa ana shakkata kuma ana ɗan ma bata waje.
Eh, sai kiga ana shakkar ta, eh.
To da yawanci mata daga cikinmu yanzu sun zubar da kimar da Allah ya musu.
Eh. Gaskiya.
Ita mace ai kamar zinariya ce wanda kowa yake son mallaka.
Gaskiya.
Idan har kin kasance kin zama ta gari, to za ki zama kamar zinariya ce.
Haka ne, sai kiga wanda ma yake ba na garin ba shi yana hanƙoron shi sai ta garin nan yake buƙata.
Yawwa, sai ta garin nake so. To ya kamata yawwa ƴan uwana mu gyara.
Eh, haka ne.
Sannan kuma na uku, kunya.
Gaskiya.
Ya kamata a ce duk macen arziki ta zama mai kunya da kara da kawaici.
Gaskiya.
So domin kunya ga ƴa mace abin yabo ne.
Gaskiya.
Saboda muhimmancin kunya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisi: al-imanu bid'un wa sittuna shu'batun wal haya'u shu'batun min al-iman. Kunya, imani yana da yanki 60 da ƴan kai, kuma kunya yana daga cikin yanki na imani, yawwa.
Yanki na imani, eh.
Saboda haka ƴar uwa, don faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ki zamto mai kunya, ki zamana duk inda zaki fita ki suturta jikinki, domin ko ba kowa ba ne ya kamata ya ganki a arha. Ke ɗin iya mallakin wanda ya biya sadaki a kanki ne, bai kamata kowa ya zama naki ba.
Gaskiya.
A titi wannan kice shi ɗan ajinku ne, ɗan maƙocinku ne. Ya kamata duk inda aka ga mace a ganta da kawaici da kara da kuma kunya, yawwa, cikin kunya.
Cikin kunya, saboda yanzu yawanci zaki ga wannan kunyar an watsar da ita. Duk yawanci wasu abubuwa da za a ce wannan nagarta ce ta ƴa mace, sai ki gani yawanci yanzu ƴan matan yanzu gaskiya an watsar da irin waɗannan abubuwan gaskiya.
An watsar kuma ba san idan mutum ta zama ta gari ba, to za ta zama abin alfahari ne, kuma ta bi dokar Allah da manzansa, kuma za ta zama abin alfahari, kowa zai yi kamar yana son ta saboda irin kawaicinta da kunyarta da kuma kararta.
Eh. Eh, haka ne. Haka ne gaskiya.
Sannan kuma matakin zama na gari, ya kamata mutum ya zama mai ilimi. In na ce ilimi, ina nufin ilimi ko da daidai gwargwado ne, amma ya zamana tana amfani da shi.
Na'am.
Kada ya zamana kamar salli himari ya hamilu asfara, kamar jaki wanda yake ɗaukan kaya bai san yadda zai da shi ba. To ya kamata ki nemi ilimi daidai gwargwado kuma ki yi amfani da shi. Ba tarin yawan ilimi ba, daidai gwargwado mai amfani da shi.
Haka ne da kika ce kamar salli himarin nan. Akwai samarin yanzu da zaki ga cewa wai wasu har faɗi suke cewa su mai ilimin nan gara ba sai sun aure ta ba, gara su nemo mara ilimin su aura. Sabida masu ilimin wai in kika janyo musu aya ko hadisi sai su ƙarasa, kuma ba sa amfani da shi wannan ilimin da suka yi amfani da shi.
Subhanallah, subhanallah. Yawwa, to shine ai muke jan hankali ga 'yan uwan mata daidai gwargwado su nemi ilimi su yi amfani da shi.
Gaskiya, eh. Eh, aiki da shi shine.
Sannan yauwa, su yi aiki da shi. Sannan neman ilimi wajibi ne, domin ya zo a hadisi cewa ɗalabal ilmu wajibin ala kulli muslimin wa muslimatin. Neman ilimi wajibi ne ga dukkan musulmi da musulma, saboda kuma da ilimi ne ai ake samun zama na gari.
Da musulma.
Idan baki da ilimi ai ba za ki iya zama ta gari ba, domin ko duk macen da ba ta da ilimi to ba ta da wata fitila da za ta dinga haska mata rayuwarta. Saboda ki da yawwa,
Bayan ilimi sannan kuma a dinga aiki da shi, saboda shi rashin aikin da ake da shi shine yake sanyawa ma yanzu sai ki ji an ce ai da mai ilimin da mara ilimin duk kusan ɗaya. An yi ilimin amma ba a amfani da shi.
yawwa, to shine
Ya ƴan uwa mata, a nan nake jan hankali, ya kamata idan an sami ilimin nan dan Allah a dinga aiki da shi, a dinga ɗabbaƙa shi a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Hakan yana da kyau matuƙa gaskiya. Kar a zama kamar salli himari kamar yadda malama ta faɗi.
yau
Yau malama muna ji.
yawwa, sannan kuma ko da ba ta da ilimin, tunda yanzu zamani ya zo a kafafen sadarwa da yawa, akwai gidan TV, akwai gidan rediyo, ko kuma wata kafar sadarwa ta daban, kada ta zauna kawai ba ta da wani abu wanda zai dinga tunatar da ita Allah.
Eh. Gaskiya.
Kuma ƴan uwana mata da yawa yanzu sai kiga idan mutum ya yi sauka shikenan sai ce ya daina zuwa neman ilimi. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ta dinga zuwa inda za a dinga tunasar da ita Allah, ta nan ne zai ƙara mata son Allah da son ibada.
Gaskiya haka ne malama.
Yauwa, sannan kuma duk mace ta gari ita nan kamar zinariya ce, ya kamata ta dinga mai da kanta, ta dinga hankalta da kanta. Sannan kuma idan mace ta yi ilimi, to za ta ilmantar da al'umma ne baki ɗaya, hatta 'ya'yanta. Saboda hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata Ibnu adama in qada amaluhu illa salasan, sar'atu jariya aw ilmun yantafi'u bihi aw waladun salihu yad'u lahu. Idan mutum ya mutu dukkan ayyukansa suna yankewa sai dai abubuwa guda uku: sadaka mai gudana, ko ɗa na gari wanda yake miki addu'a, ko ilimin da ake amfani da shi. Ya ƴar uwa, idan kika zama ta gari, ai ta hakan ne za ki haifa ɗa na gari har wanda zai miki addu'a. Sannan kuma idan kika yi ilimi, ilimi wanda kika yi amfani da shi, ta nan ne za ki samu har kabarinki zai dinga bibiyar ki.
Gaskiya a nan kin ga nagarta da wannan ilimin ya yi wa mace amfani ke. Eh.
Yauwa, nagarta da wannan ilimin duk ya yi wa mace amfani. Saboda haka ya ƴar uwa, ana so ki zamto ta gari mai yawan ibada.
Gaskiya kin san yanzu mata yawanci sun ɗauki harkar wayewa, su ita suka sa a gaba, kamar 'yan TikTok ɗin nan zaki ga ba su da aiki sai dai a shiga social media a yi waƙa a ɗora a TikTok.
Yauwa.
Wane jan hankali zaki musu su waɗannan?
To duk yau jan hankalin da zan musu, wa'annan abun in sun san ma'anan TikTok kenan, kamar duk minti ɗaya suna asarar rayuwarsu ne. Saboda in suka zauna ba su da wani lokaci sai na wannan, sun yi asara ne. Saboda muhimmancin lokaci, ai Allah ya rantsuwa da lokaci: wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Yawwa, Allah ya ce Allah ya rantsuwa da lokaci, lalle bawa yana cikin asara, amma sai wanda suka yi imani suka yi aiki na gari. To ƴar uwa, idan kika zauna ba abin da kike sai wannan yaɗa bidiyon TikTok, to kafin ki san me sai yauwa ba alkhairi ba, yauwa, sai dai ki tsinci kanki a kabari kuma baki san me zaki gaya wa Allah ba.
Shi gashi yaɗa bidiyon ba alkhairi ba ne, kawai dai holewa ce. Eh.
To saboda haka ina jan hankalin ƴan uwana mata mu yi amfani da lokacinmu saboda muhimmancin lokaci a rayuwarmu. Ko ba baki da komai, ki dinga yawan ambatan Allah, domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ku ambace ni zan ambace ku, washkuruli ku gode min, wala takfurun kada ku kafirce min. Saboda haka ya ƴar uwa, lokacinki yana da muhimmanci, lokacinki ba abun ɓatawa ba ne. Ya kamata ki dinga yin amfani da lokacinki, domin kuwa Allah zai tambaye ki akan lokacinki wanda kika sake da shi baki yi amfani da shi ba.
Gaskiya.
To.
To, Malama Halima, kin kwararo bayani ban katse ki ba. Wane irin jan hankali zaki wa mata game da watsar da nagartar nan da suka yi gaba ɗaya? Gaskiya ni a yanzu gani nake a yanda mata suka ɗauki mu'amalarsu, duk wani abu da ake kira nagarta, abubuwan nan da kika faɗi. Kin ga kin faɗi kamala, kamewa ko kamala, yawwa, sutura, kunya, gaskiya yawanci an watsar da su.
Kamala, eh, sutura, kunya.
Wane irin jan hankali zaki musu?
Jan hankalin da zan yi wa 'yan uwana mata shine su zamana suna da wannan abubuwan da na lissafo in suna so su zama nagari. Su zamana suna da kunya, suna da kamala. Duk inda aka gansu ya kamata a bambance tsakanin tagari da ba tagari ba, waɗanda ma kuma ba nagarin ba. Ya kamata su yi waɗannan siffofin da na lissafo, su yi amfani da shi domin su gyara rayuwarsu.
To ƴan uwa mata, kun ji dai daga bakin ƴar uwarku Malama Halima, malama mace, irin wannan nagarta kamar yadda kuke gani malama ce mace ƴar uwarku take faɗi. Sabida haka ya kamata ƴan uwa mata mu nutsu, mu hankalta, mu gyara waɗannan ɗabi'un namu da ake na banza a yanzu, gaskiya ya kamata a gyara su. Sannan daga cikin muhimmanci shi na nagartar ƴa mace, me zaki iya cewa akan wannan?
Muhimmancin nagartar ƴa mace shine kamar yadda na faɗa, shine yana ƙara mata daraja, yana ƙara mata kamala.
Na'am. Na'am. Zaki ji idan irin mace ta zama mai daraja mai daman shi nagarta tana ƙara wa mace daraja.
Yawwa, eh,
Sai ki ga mutane har ma so suke su ɗan jingina da ita, a ce wance ai ƴan kaza ɗin mace.
daraja, eh. Yawwa, shine ai nace ai yawwa tana so za ta zama abin kwatance.
Idan kuma kika zama ba ta garin nan ba, sai ki ji ana wannan ɗin nan ai ba ta da mutunci kaza.
Mutunci yau ko a makaranta, yauwa, ko a makaranta in baki misali, idan mace ta shiga suturarta mai kyau, ko maza ma in ta zo wucewa shayinta za su yi, haiba za ta dinga musu.
Kin ga muhimmanci, na'am. Eh. Haka ne.
Amma kuwa idan aka samu saɓanin haka, kin yi shiga wanda ba ta kamala ba, suna zuwa, yauwa, yana kare, eh, kuma kin ga kin bi dokan Allah.
Kin ga yana kare mace ma daga cutarwa gaskiya, eh. Haka ne.
Amma kuwa idan kika yi shiga saɓanin haka, Mazan ma kanki za su yi, amma muddin suka ga kin yi shiga ki nagartacce mai kyau, to hanya ma za su dinga kauce miki ki wuce saboda irin wannan nagarta.
Na'am. Eh, sabida an san ke ta gari ce.
Saboda haka yauwa ina ba wa 'yan uwana mata shawara su zamto masu nagarta, su zamto masu kunya. Duk waɗannan siffofin da na lissafo ya kamata a ce 'yar uwa mace ya kasance tana da ita.
Na'am. To Malama Halima, wannan su ne gaba ɗaya muhimmanci na shi.
Yauwa, eh, su ne muhimmancin nagarta ga 'ya mace.
To muna godiya Malama Halima ta kwararo bayani akan muhimmanci na shi nagartar ta ƴa mace. Da haka
To da ƙarshe ina cewa ina gode wa malamaina, ina gode wa 'yan uwana, kuma ina addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna, Allah ya ƙara mata daraja.
amin ya rabbi, muna godiya.
Na yi godiya sosai, ina farin ciki da aka zaɓo ni cikin wannan maudu'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka. Bayan kun ji bayanuka daga malamai mata, muna gefe muna jin bayani muhimmi wanda ya shafi ƴan uwa mata. To akwai wanda yake ya rako malama, shi ma dace to yana da kyau mu ɗan tattauna da shi ya tofa albarkacin bakinsa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A tare da mu kamar yadda kuke gani a kusa da ni akwai Yazid menene?
Yazid Rabi Isa.
To Malam Yazid Rabi Isa shi ma ya kawo mana ziyara wannan tasha mai albarka. Kamar yadda kuke gani muna tattauna da matasa ire-irensa da wanda suka fi shi da wanda ba su kai shi ba. Idan kuna bibiyan mu a shirye-shiryen mu na wannan tasha mai albarka. To shi ma nace ba za a bar shi haka ya kuma ba. Zan so daga gare ka Yazid ka ɗan ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice, tun daga tasowarka da shekarunka da sauransu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To ni dai sunana Yazid Rabi Isa.
Na'am.
An haife ni ne a Tarauni.
Mhm.
To daga baya dai da na ɗan yi shekaru a can, to sai muka dawo nan ƙasar Rijiyar Zaki, nan wajen layin Mai Rariya.
Mm. Na'am. Na'am.
Da muka zauna dai to an ɗan yi rayuwa, an yi mu'amala da jama'a, sai Allah har ya ƙara sawa muka tashi muka bar unguwar.
Mm. Na'am.
Sai muka koma nan layin Ubala Custom.
Okay.
To a nan dai na yi rayuwa ta har na yi wayo har dai na sassan jama'a dai haka.
Mm.
To bacin dai mun zauna a nan sai Allah ya ƙara nufan mu da mu tashi muka koma layin nan gidan layin daidai Daidai Street, layin Batalaka.
To. Eh.
To
To ba talaka lai.
a nan dai nake da zamana har na girma na kawo izuwa yanzu.
To. Na'am.
To ni dai zan gaya muku shekaruna da wannan ɗina.
Na'am. Muna jin ka.
To ni dai shekara ta 18.
Na'am, masha Allah. Wato cikakken matashi ne kenan muke tare da shi. To ɓangaren karatu kuma fa, firamare, ka yi firamare?
Eh, na yi firamare, na yi Unity ne, Unity Model School
Wace firamare kai? Unity firamare daga firamare 1 to 6 ne ko 5 ne kuke?
5.
To secondary fa?
Secondary na yi a nan Radiant.
Daidai kun gama?
Eh, na kammala
Wacce shekara kuka yi kandi?
2022.
22 wannan shekara kenan?
Eh.
To graduate ne a zaune kenan yanzu muke tare da shi.
Mm.
To masha Allah, a ɓangaren karatun addini fa, shi kuma ya wanne mataki kuke?
Mm. To muna nan dai muna ta yi.
A'a to kamar ya abin nan ɗinku matakin karatunku na addini, wanda karatu izu nawa kuka yi, izu nawa kuka haddace ko kuma izu nawa kuka karanta?
Ka ce tana Islamiyya.
To gaskiya mu dai ba wannan muke ba, hadda muke ba, biye muke.
Na, kun kai izu nawa a biyan naku?
Mun kai izu 10.
Izu 10?
Eh.
To masha Allah, ka ga ya kamata a ci gaba da karatu kenan ko?
Insha Allah.
Sama ko ƙasa?
Ƙasa.
Eh, daga hamin kenan ko zuwa ƙasa.
Mm. Mm.
To misali a ɓangaren ka, duk da na san kana zuwa makaranta har yanzu, na boko ma za a ci gaba?
Mm. Mm.
An yi JAMB ko?
Eh, an yi JAMB.
A kayi ma JAMB?
Eh, na yi JAMB.
Ba ta fito ba ko ta fito?
Ta fito.
An samu wane course ne aka abin nan?
Na cike ne civil society.
To masha Allah. Eh, to ɓangaren abin da ya shafi a karatun addini, duk da ana ci gaba ba wai daina aka yi ba, kuma za a ci gaba nan gaba.
Mm. Mm.
To misali ka iya baƙi ai ko wajen karatunka?
Mm.
Eh, na san za ka iya karanta cewa Ƙur'ani Abin da ya sauka ko a ce duk inda aka buɗa maka za ka san wani harafin kaza da harafi kaza. To wace hanya ka bi wajen iya wannan karatun naka?
To gaskiya ni dai da can da ina islamiyya ban iya baƙi sosai ba. To har ta kai ta kawo bana jin daɗi haka ina cikin ƴan uwana haka ana karatu, ka zo ka ga kai baka iya ba.
Su kuma duk sun abun nan.
Su kuma duk sun iya har da sauran ƴan uwa ma. To shine da na gaskiya haka shine nace na takura haka, nace ni na fi so a kai ni makarantar allo. In na koya baƙi sosai.
To
To alhamdulillah har yanzu dai muna nan muna ta yi.
wato kana zuwa makarantar allo har yanzu kenan?
Eh, muna nan muna ta yi.
Masha Allah, ashe ka shigo sauƙin. Eh, kana makarantar allo ko?
Mm.
Domin karatu ne mai kyau dama, karatun allo.
Mm. Eh.
A ɓangaren matasa, abokanka da ire-irenka, tunda kana mu'amala da su, wala Allah za ka hangi wani ƙalubale da suke cikinsa ko suke aikata wanda bai kamata ba.
Eh. Eh. Mm. Eh. Mm.
Me ka hango wanda suna aikata?
Gaskiya dai abin da nake so na faɗa ga ƴan uwana matasa.
Mm.
Yanzu dai gaskiya zaman banzan da ake ba a wannan ba a zuwa sana'a gaskiya yana jawo matsaltsalu da yawa.
Mm. Mm.
Mafi akasari za ka ga idan mutum ma baya sana'a, yau ya tashi wani ya bashi, ya bashi na kashewa, gobe ya tashi wani ya bashi na kashewa.
Mm. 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 To me yake haifarwa?
To rana ta gaba, rana ta gaba gaskiya in bai samu ba irin ake shi yasa ake samun matsaloli. Wasu su yi ƙwacen waya har su illata ɗan uwansu musulmi, wasu su ɗau kayan da ba nasu ba.
To. Mm. Mm.
To gaskiya muna samun matsala irin waɗannan abubuwa.
Mm.
Ya kamata, ya kamata ƴan uwana matasa a kiyaye.
Saboda zama. Mm. To a kama sana'a kenan, abin da ya kamata a riƙe.
Gaskiya a kama eh.
Domin wannan zai ɗauke wa matashi kaman a hankalinsa ko a ce akwai inda da safe in ya tashi zai je.
Zai je ya saka.
Sannan lokaci kaza zai dawo. In karatu ne za a je sana'a, za a je karatu. Kaga wannan shi zai sa na'am.
Ko sana'an nan ga ta nan dai ba a raina ta ba sana'a. Za ka iya ɗan samun ƴar tireda ka ko wannan ɗinka ƙarama ka buga, in ma ba ka da halin nan ka ɗan buga bencinka.
Mm.
Ɗan abubuwan yara haka kana zubawa zai dinga ɗebe ma kewa ga yin abubuwan banza haka na in ba ka da kuɗi.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne. Na'am. To ga kai a tashar Ansar Da'awatis Sunnah, wala Allah baka taɓa zuwa ba sai yau.
Mm.
Ka yi rakiya kuma aka ce yana da kyau a abin nan. To wannan saƙo zaka ba mu kuma wannan farin ciki zaka nuna ga wannan tasha da fata wannan tasha mai albarka ta tamu ta Ansar Da'awatis Sunnah da kuma ƴan uwanka ma wanda suke kallon mu.
To gaskiya ina farin ciki da zuwa wannan tasha mai albarka.
Mm. Na'am.
To gaskiya ni dai abin da zan faɗakarwa da ƴan uwana maza, ya kamata a dinga fita ana neman na kai.
Mm. Mm.
Ba wai ka tsaya ka ce kai ai ka girma da wannan ba.
Dole sai dole sai an baka.
Dole in dai kana so ka zama wani, to dole sai ka sha wahala.
Mm. Mm. In ka ji wani ko ba banza ba aka ce duk mutumin da kaga ya zama wani abu, ko malami ne, ko ɗan kasuwa ne, ko ma'aikaci ne, ko wani wanda yake mai hikima ne, ba a kwance ya samu ba.
Ka mm. Eh. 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 Eh.
Sai da ya sha wahala.
Gaskiya. Eh.
Duk wanda za ka gani.
To gaskiya kamata yayi kowa in dai kai saurayi ne ka san dai baka da sana'a, gudun ka shiga wasu irin harkoki, kamata yayi ka fita ka nema don ka zama wani kai ma.
Mm. Na'am.
Ka dinga neman na kanka, ka dinga neman halak ɗinka na kanka.
Mm.
Ba wai sabida ka rasa yacce zaka ka nema ba sai ka je ka ga na wani ka ɗauka, ka ƙwace na wani kai wannan gaskiya bai kamata ba.
Mm. Mm. Na'am. To a yanzu misali a matsayinka na wanda kake karatu, wanda ɗan ba ka ɗaura wajen karatu musamman na addini, duk da na boko shi ma za a yi.
Mm. Mm.
To misali wane buri kake da shi a ɓangaren karatun addini? Me kake so ka yi ka fahimta? Wace niyya kake?
Gaskiya ni dai ɓangaren addini ina so na ga na haddace Alƙur'ani sosai ya zauna a kaina.
Mm. Masha Allah. Eh.
Sannan ina so in san littattafai sabida in gane ni ma in faɗakar da ƴan uwana.
Mm. Masha Allah. Eh. Shi ne burinka kenan.
Eh.
Ka iya kamar yadda aka ce na farko abubuwa guda huɗu a masayin ɗin da aka ce ka san su ko?
Mm. Eh.
Na farko al'ilmu ilmi.
Eh. Eh.
Na biyu al'amal bihi bi hazal ilm ko?
Mm.
Ka yi aiki da wannan ilimin.
Mm.
Na uku shine addu'a ila kira zuwa gare shi. Na huɗu sai aka ce as-sabr alal azafi.
Mm.
Haƙurin cutar da cutarwa da take ciki in za ka yi koyarwa wajen kiran mutane zuwa gare shi.
Mm.
Saƙo na ƙarshe a kafin ka gaya mana wata shawara da za ka ba matasa ta ƙarshe a wannan tasha mai albarka, kamar yadda muka ji bayanuka daga 'yan uwa malamai mata, A yanzu mun ji bayanuka sun kwararo mana wanda suke masu muhimman bayanuka.
Mm. Mm.
Wanda muna godiya ga ita Malama Halima Muhammad ɗin da ta zo ziyara, ta taso tun daga can unguwarsu da nisa ta zo ta kawo kuma ta gabatar da wannan maudu'i. Wannan abin alfahari ne, muna godiya a gare ta. Kuma ita ce mace ta kusan ba ta da yawa ko kuma ta biyu ko ta uku wacce muka gayyato a cikin wannan tasha mai albarka. Kuma nan gaba insha Allah muna nan za mu sake gayyato wasu matan daban-daban da ita ma in buƙatar hakan ta taso za a sake gayyato ta saboda muhimman bayanuka da ta bayar. Muna godiya a gare ta. Kai kuma saƙonka na ƙarshe da za ka bayar.
Shine ni dai ina ƙara faɗakar da matasa 'yan uwana.
Mm.
Ya kamata a dinga fita ana neman na kai.
Na'am. Gaskiya ne.
Sabida gudun matsaltsalu.
Gaskiya ne.
Sabida rashin sana'a shine babban abin da yake kawo wannan matsaltsalu a cikin ƙasa Najeriya.
Mm. Mm. Mm.
Matasa yanzu in ba su da sana'ar da za su kare kansu don wasu buƙatun.
Mm.
Duk randa wani ya tashi neman yin buƙatar shi, in ya ga ba shi da abin da zai ci, zai iya ƙwatan na wani ko ya ɗau na wani ko kuma ya ce zai yi wani abu don ya biya buƙatarsa.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Gaskiya ina ƙara faɗakarwa, gaskiya bai kamata ba, ya kamata mu matasa mu tashi mu nemi sana'a don kare kanmu.
Mm. Masha Allah, masha Allah, Allah ya taimaka. Muna maka fatan alkhairi Yazid da wannan ziyara, kuma da fatan za a koma gida lafiya. Allah ya kiyaye hanya, sai kuma an sake leƙowa lokaci na gaba.